الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Ina miƙa godiyata ga Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ƙaddara ina cikin bayinsa da suke da rai kuma suka halarci wannan gagarumar lacca wanda babanmu kuma malaminmu fadilatu Ustazu Doktor Sheikh Al'allama Mansur Ibrahim MNI ya gabatar. Allah ya saka masa da alkhairi kuma Allah ya sanya masa wannan lacca a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Gaskiya malam ya yi sukuwa ya yi zamiya, ba dan dai umarni ne daga gare shi ba, ina gani wallahi da ba sai na ce komai ba. Bayan kawo mana haƙiƙanin abin da maudu'in yake nufi da ɗora mu akan godabe na kyakkyawar fahimtar manufar da ta sa aka kawo maudu'in, to malam ya shiga cikin kayan cikin maudu'in, ya ɗauke su sala-sala, kuma ya yi amfani da ayoyi masu tarin yawan da ba za su lissafi ba. Wasu ma tunaninka bai taɓa kaiwa zuwa gare su ba, sai yanzu da aka kawo su sai ka gane, eh, ashe wa'annan duk in an tara su suna fassara wannan ayar ko wannan yankin ayar ihdinas siratal mustaqim. Aya ce ma guda ko. Sannan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda dukkan su a bisa amana ta ilimi malam in ya kawo su kuma zai kawo sahabin da ya rawaito hadisin, kuma zai faɗi inda hadisin yake a cikin littattafai, kuma ma duk hadisan da ya kawo zaɓaɓɓun hadisai ne ingantattu da waɗanda malamai suka inganta su. Kuma akwai bambanci tsakanin ingantacce da wanda malamai suka inganta. Wanda malamai suka inganta watakila a wata hanyar za a iya samun tangarɗa, in aka haɗa waccan da waccan sai malamai su ga cewa hadisi ne karɓaɓɓe ko dai ingantacce ko kuma kusa da haka. To Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma bayan nan ya yi amfani da salo wanda malamai suke amfani da shi mai shiga jiki, wanda karatu ne haɗe da wa'azi. Karatu shine a baka wani abu na ilimi wajen fasa wata ƙa'ida, a kawo maganar wasu magabata, sannan kuma tare da koro wani abu wanda idan ba a majalisin karatu ba ba a samunsa. Mala ya kawo mana waƙa wacce take a cikinta akwai wa'azi ƙwarai da gaske kuma ta Hausa, wanda ni a nan kamar koya nake yi gaskiya. Duk sanda na saurari lakca ta malamai irin su ina ƙara samun ƙwarin gwiwa, kuma ina fatan Allah subhanahu wata'ala in ya ƙaddara rayuwarmu da tsayi Allah ya kai mu lokacin da mu ma za mu samu irin tamakkunin da suka samu a ilimi da kuma aiki da shi. Allah Ubangiji ya karɓa masa aikin sai ya karɓa mana baki ɗaya. Wataƙila a gaɓar ƙarshe ta bayanan malam zan ja hankalinmu akan wannan tafarki da Ubangiji subhanahu wata'ala ya gwada mana mu dinga roƙonsa. Shine kaɗai tafarkin da Allah zai karɓe ka da shi in ka je wajensa ranar alƙiyama. Domin shi addini ya sha bamban da wasa. Wani lokacin za ka iya kawo wasa a matsayin kishiyar addini. Duk abin da ba addini ba ne zai iya zama wasa. To shi kuma addinin Allah so ake a yi shi da gaske. In ka fara shi to dole ka yi shi yadda Allahn da ake wa yake so, kuma ba yadda ka daina ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a shekara ta 10, kamar yadda malam ya bamu labari, ya shiga cikin tsaka mai wuyar da bai taɓa fuskantar mawuyacin yanayi irinsa ba tun da aka aiko shi. Kuma ya ba da labari kamar da hadisi ya inganta, hadisin Ummu na Aisha da manzala sama ta tambaye shi cewa ko ka taɓa shan wahala irin wahalar da ka sha a Uhudu? Manzala ya ba ta labarin irin abin da ya haɗu da shi a wajen su Ibnu Abdiyalai a Ta'if kenan, kamar yadda malam yanzu haka ya rawaito mana. To a wannan lokacin ne da manzala sama yake buƙatar a rarrashe shi, la'alla ma a yi masa tukwici kuma a ƙara jansa a jika.
To sai Allah ya gwada mana cewa wannan hanyar fa in ka fara ta dole ci gaba za ka yi a haka. Duk irin ƙalubalen da kake fuskanta ba a yadda ƙalubale ya sa ka ja baya ba. Don haka a hanyar dawowarsa daga Ta'if, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, an saukan masa da jerin surori. Daga ciki an saukan masa da suratu Hud, an kuma saukan masa da suratu Yusuf, daga baya an saukan masa da suratul Isra. To idan ka ɗauki suratu Hud, wato da ta tashi sai ta ɗauko masa irin tsarin gwagwarmaya annabawa da mutanensu. Kuma kowane annabi a ƙarshe ana gwada maka yadda ta ƙare tsakaninsa da mutanensa, kuma bai taɓa ja da baya ba akan tafarkin da yake kai. Har sai da aka zo ƙarshe sai aka ƙara cikewa da ƙissar Annabi Musa. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa laqad atayna Musa alkitaba fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhu murib wa in ko wa inna kullan lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Sai aka ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. To kaga a nan abin da ake masa magana akai shine hanyar nan dai da ya ɗauko ya tsaya a kanta. Fastaqim kama umirt, ka tsaya tsayin daka wajen ganawarka da Ubangiji, wajen kiranka zuwa tafarkin Allah, wajen gudanar da rayuwarka kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarce ka. Wannan as-siratul mustaqim din shi zaka ci gaba da bi. Dan haka shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi da kuma Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na Imam Tirmidhi, Allah ya ji kansa da rahama, daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa a afwan daga sai na Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa shayyabatni Hudu, wannan furfurar da kuka ganni da ita suratu Hudu ce ta sa ni na yi. Shayyabatni Hudu wal waqi'atu da suratul waqi'a, wal mursalat da suratul mursalat, wa amma yatasaalun wa idha ash-shamsu kuwirat. Abu Nasr, Allah ya ji kansa da rahama, ya rawaito da wani isnadi wanda yake mursal ai zuwa ga wani daga cikin as-salafus salih, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa yayi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a mafarki. Sai yake tambayarsa, ya Rasulullah, mallazi shayyabaka fi surati Hud? Da ka ce suratu Hud ita ce wahalar umarnin da aka yi maka yasa sai da kai furfura saboda tsoro da razana, me yasa ka kai furfura a cikinta? Sai ce faɗin Allah subhanahu wataala fastaqim kama umirt, wannan tafarkin da kake roƙon Allah ya tabbatar da kai akai. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana a cikin surori guda biyu, suratu Fussilat farko farkonta da kuma suratu Shura ƙarshe ƙarshenta. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika, da kuma innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladhina istaqamu, wa inda suka yi addini daidai, alladhina hadahumullahu as-siratal mustaqim, su kenan kadai su ne waɗanda ba su da damuwa. Fala khawfun alaihim, domin duk aikin da suka gabatar sun gabatar da shi ne bisa basira ta ilimi, kamar yadda malam ya gaya mana akan cewa ba za ka taɓa isa zuwa ga as-siratal mustaqim ba sai ka san shi, sai ka sami yaƙini. To waɗannan ne ba su da haufi, domin yanzu ba wanda zai zo masallaci ya kyautata alwalarsa, ya yi raka'ata almasjid ko tahiyyatul masjid, kuma ya ji a ransa ya saba wa Allah, ko yana da tsoro da fargaba. Ba shi da tsoro, ba shi da fargaba, saboda an gaya mai cewa manzon Allah sallama ya ce a yi kuma yana yi. Wanda yake da fargaba da nadama shine wanda yake ta ɗirkaniyarsa, ba shi da ma'arifa akan tafarkin da yake kai. Komai kyansa in baka da masaniyar cewa Allah yana so a yi ko baya so a yi, to kana cikin damuwa, musamman in akwai zarra ta imani a cikin zuciyarka. Dama ba a magana wanda ba shi da imani.
Kuma galibi idan mutum aka ma buɗa masa ya je ya ci gaba da aikata bid'arsa, sai kuma ya zo mutuwa, dalilai na yaƙini suka fara bayyana a gare shi, da yawa wasu mutanen zaka ji suna nadama. Ya zo a cikin tarjamar Ibn Farid, Umar ibn Ali ko sunansa Ibn Farid, ɗaya daga cikin manya-manyan waɗanda suka tafi akan tafarkin ɓata da ɓatar da mutane, na nuna cewa bawa zai iya zama Ubangiji, Ubangiji ma zai zama bawa. Ya sha ɗirkaniyarsa a rayuwarsa, amma ƙarshen baitukan da aka ji ya cika da su, sha yake cewa a ma'anar baitukan yake cewa
نهاية إقدام العقول عقاب.
Na?
نهاية إقدام العقول.
Eh, a ba wannan ba, wanda yake cewa in kanat manzilati fil hubbi indakum ma qad ra'aytu faqad dayya'tu ayyami, umniyatun zafirat nafsi biha zamanan wal yawma ahsabuha adghasu ahlami. Yanzu wanda ya cika da wannan baitukan yana nadamar halin da ya tsinci kansa a ciki, kana jin ya rayu akan istiqama? Zai wahala. Ba wanda yake shiga tsakanin bawa da ubangijinsa, amma dai Allah ya sanya wasu alamomi da Allah ya bautar da mu bisa hankalin da ya ba mu da yaƙinin da ya ba mu na ilimi akan mu kyautata zato ko mummunan na zato. Amma mutumin da ya cika da wannan zai kai daidai da a mutumin da ya cika da abin da ka ji kai ka san kai ma kana burin ka cika da shi. Ubaidullah ibn Abdul Karim Arrazi, Abu Zur'a, Allah ya ji kansa da rahama, da ya zo mutuwa, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya kawo a cikin Muqaddima al-Jarh wa Ta'dil da Imam Zahabi a cikin Siyar, yana cikin jinya, jiki yayi jiki, rashin lafiya ta yi rashin lafiya. Sai Muhammad ibn Muslim ibn Wara da shi da Abu Hatim Razi suka je duba shi. Da suka je duba shi, ya daɗe baya iya magana saboda rashin lafiya, sai suka ga alamu wannan da alama mutuwa zai. To amma wace irin gudunmawa za su yi masa a bisa koyarwar da suke da ita ta sunna? Shine su laƙana masa kalmar shahada ya cika da ita. Kaga ai ba su da haufi akan cewa in ya cika da kalmar shahada suna yi masa kyakkyawan zato bisa abin da manzo Allah sama ya faɗa. To amma yana da haiba a wajen su, malamin su ne, ba su iya ba, kuma ya zama wajibi su. Sai suka ce to abin da za mu tattauna akan hadisin kalmar shahadar, sai ya ji watakila sai ya furta. Shine shi Muhammad, shi Abu Hatim yake tambayar Muhammad ibn Muslim, yake cewa atazkuru hadisa Mu'adh fi qawli al-mauta la ilaha illallah? Yace na'am, na tuna shi mana. Yace to kawo min shi. Sai ce haddasani Bindar, shine Abu Asim, abin nan Muhammad ibn Bashar, qala haddasani Abu Asim annabi an Ja'far an Ja'far an ya zo na gaban Ja'far din wanda ya rawaito hadisin daga wajensa, sai an Salih. To sai ya gagara ƙarasa isnadin daga kan Salih saboda yana faɗa gabansa yana faɗuwa. To shine sai shi Abu Hatim din sai ya tafi hadisin, sai ce ni kuma ya zo min ta hanyar shi Abu Asimun Nabil din, baqiyatu abun nan waye ibn Makhlad, Abu Asimun Nabil qala haddathani Ja'far an sa, shi ma sai gaban sa ya faɗi sai ya karasa. Shi kuma saboda magana ce ta hadisi ai kuma yana da masaniya akan hadisin, kuma ya rayu akan wannan tafarkin, kawai sai ɗago ya nuni da kansa a ɗaga shi, sai aka zaunar da shi. Ana zaunar da shi sai ya ɗauko shi ma isnadin da nuzuli irin na Ibn Wara, ya ce haddasani Muhammad ibn Bashar qala haddasani Abu Asim an Ja'far an Salih ibn Abi Arib an Kathir ibn Murrah قال عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله. Yana tsayawa ya huta sai Allah ya ɗauke ransa. Wanda ya zama ƙarshen maganarsa ita ce la ilaha illallah. Ƙarshen magana shine me? Da khalal janna, zai shiga aljanna. Ku sai ku ƙarasa kuma sai ku kyautata masa zato.
Kaga wannan alama ce ta cewa ya rayu akan kyakkyawan tafarki, kuma Allah subhanahu wataala ya ɗau rayuwarsa akan kyakkyawan tafarki. To shine kake roƙon ihdinas sirata al-mustaqim. Wato ya zo a cikin hadithin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Imam Ahmad ya rawaito da waninsa, Imam Tirmidhi afwan ya rawaito, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah. Al-aya. Manzala yana cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle wa'anda suka faɗa kuma har a aikace ma suka ce Ubangijinmu shine Allah. To ba ka faɗa ɗin ba, sun mastaƙamu, sannan suka tsaya akan tafarki madaidaici, suka fuskanci Ubangiji a magana da aiki, shine as-siratul mustaqim ɗin ko? Sai manzo Allah ce qad qala an-nas, magana fa rabbuna Allah mutane da yawa sun faɗe ta, summa kafara aktharuhum, amma kuma da yawa a aikace sun zo sun butulce wa wannan magana, sun fanɗare wa tafarkin rabbuna Allah ɗin. Qad qala an-nasu thumma kafara aktharuhum. Sai manzo Allah sama ke cewa wanda duk ya tsaya tsayin daka ya doge akan wannan tafarkin, kana mimman istaqam, to yana cikin alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ashe kenan ba zai ishe ka kace ihdinas siratal mustaqim ba, dole sai har ka tsaya tsayin daka wajen yin aikin da ya kamata ka tabbata akan tafarki madaidaici. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahihu Muslim daga Sufyan ibn Abdullah ibn al-Harith Abu Amr ko Abu Amrata al-Thaqafi, Allah ya ji kansa da rahama, cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ce ya Rasulullah ausini, ya ma'aikin Allah, ko kuma a wata ruwayar qul li fil islam qawlan la as'aluhu anhu ahadan ghayra, ina so a bani shawara, amma shawarar ta zama ta musamman ce wacce a wajenka kawai zan iya samunta. Sai manzo Allah ya bashi takaitacce shawara, ya ce qul amantu billah thumma istaqim. Wancan tafarkin da kake nema, qul amantu billahi thumma istaqim, sannan ka tsaya akan tafarkin Allah madaidaici. Qul amantu billahi thumma istaqim. Ya zo a cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito da Imam Tirmizi, Allah ya ji kansu da rahama, hadisin Abu Dharr al-Ghifari da kuma Mu'adh ibn Jabal, wanda ya fassara mana as-sirat al-mustaqim din a matsayin taqawa. Manzala sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ittaqillaha haythu ma kunt, ittaqillaha haythu ma kunt, ka kiyayi Ubangiji, ka kiyayi dokokinsa, ka ji tsoronsa a duk inda kake. To as-siratul mustaqim din shine bin Allah tare da lura da Allah a gabanka da bayanka, hagunka da damanka, a maganarka da shirinka, a tsayuwarka da zamanka, a kana gida, a kana tafiya. Kar a ganka a wani waje kai bawan Allah ne, a wani waje kuma ka fi kama da bawan shaiɗan. Tunda shi shaiɗan bai ware iya wasu wuraren ba, ya ce a nan kawai zai yi service, a nan zai operation. Ca ya la'aqudanna lahum, qa'ada lahu, shine fa kankaje ya riga ka zuwa. Ya zo a cikin hadisin Sabrata ibn Abil Fakih, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna shaytana qa'ada li ibni adama fi atruqihi kulliha. Shaytan ya je yayi zaman dirshan yana jiran mutum ya zo duk wata hanya da ka sani. Qa'ada lahu fi tariqil islam, dogon hadisi, wa qa'ada lahu fi tariqil hijra, wa qa'ada lahu fi tariqil jihad. Duk hanyar da zaka bi shaytan yana can ya riga ka zuwa, sai ya ce maka yanzu hakan zaka yi. To in ka saba masa kuma shine Allah zai iya baka aljanna. Ya zo a cikin hadisin Abu Dharr wanda Imam Ahmad ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa alayka bi taqwallah fi sirrika wa alaniyati. In dai kana so ka zama mai istiqama, to ka lazimci taqwa A fili da a ɓoye. Sanda kake cikin iyalinka da sanda kake waje. Sanda kake cikin mutanen da suka san ka da sanda kake cikin mutanen da ba su san ka ba, a kowane irin lokaci. To la'alla abin da zan tike da shi abu biyu ne. Abu na farko kamar wani assessment ne, kuma ya kamata ya zama continuous. Misali kamar wani ma'auni ne da ya kamata koyaushe ka dinga auna kanka a kansa. Domin wannan addu'ar da kake roƙo kan cewa Allah ya tabbatar da kai a tafarki madaidaici, ka ji shin kana kan tafarkin ko baka kan tafarki. Da zarar ka ga kasu network ɗaya ya sauka daga cikin waɗannan abubuwa, to ka sake wa kanka sabis. Tunda dama haka rayuwar mumini take, wata ran tai sama, wata ran tai ƙasa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuna ayatuhu zadatuhum imanan. Kaga ziyaratul iman lokacin da kaji lokacin da aka caja maka zuciyarka, aka gaya maka Allah, aka gaya maka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-imam Fudail ibn Iyad Abu Ali, Allah ya ji kansa da rahama, ɗaya daga cikin masana sirrin zuciyar ɗan adam, kuma babban malami kuma mai wa'azi. Idan Allah ya haɗa maka tsakanin biyu dace ne, ya haɗa maka da iya wa'azi kuma ya haɗa maka da malinta, to fa sai wani da wani. To shi a lokacinsa ana ce masa ma shugaban muminai, shi ba wani political appointment ne da shi, amma ce ake ce masa sayyidul mu'minina. Kuma fa ya rayu da su Imamu Malik, suna da rai a lokacin. Ya rasu 187, Allah ya ji kansa da rahama. Yana cikin rijal na Bukhari da Muslim, ashabus sunan gaba ɗaya, ashabul kutubus sitta illa Ibn Majah, da Imam Ahmad ma ya rawaci hadisansa. To shine yake cewa alamomin tsayuwa akan tafarki, ko kuma da nassin da ya nassanta cewa alamomin ikhlasi, tatacciyar zuciya, wacce ita ce dai tsayuwa akan tafarkin da taƙawa, ya ce guda uku ne. Na ɗaya, ya zanto da wanda ya zage ka da wanda ya koɗa ka ya yabe ka, kaji duk a wajen ka ɗaya ne. An fahimta? Da wanda zai zo ya ta koɗa ka ya ta yabanka, da kuma wanda zai zo ya ta faɗar matsalolinka da aibinka, ka ji duk mutane ne, kowa ya faɗi iya abin da ya gani. Ba za ka ji cewa wannan shi ka fi so, wannan ka tsane shi. An yastawiya indaka almadhu wa dham. Yace na biyu kuma, lokacin da kake bauta wa Allah, kake yin aikin da Allah ya yarda da shi, kada ka dinga jin cewa kana aikata wani babban aiki. Misali, an tansa fi'l al-a'mali fil a'mal. Akwai ai sanda mutumin da ya tashi yana aiki tukuna shi har ya gama ma taƙaice ladansa, ya tabbatar da cewa komai ya tabbata, kuma ma yana ganin cewa yanzu ba fa ma daidai yake da kowa ba, kowa ba daidai yake da shi ba. To abin da yake cewa kenan. Abu na uku kuma na ƙarshe, ya ce sannan duk abin da za ka yi zama Allah ka nufa da shi. Kaga wa'annan abubuwan ma'ayir ɗin guda uku, ka dinga ƙirga kanka a cikinsu. Kuma in ka kula ka za ka ga manzon Allah sama haka yake yi. Tawalu'insa ya sa shi dai da bakinsa in ba abin da aka yi masa wahayi ya faɗa na ibada ba, manzon Allah sama baya koɗa kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai abin da in ya faɗe shi to mu za mu bauta wa Allah da shi. Ana sayyidu waladi adam wala fakhr, wannan aqida ce wajibi ne mumini ya yadda da ita. Ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, wannan ita ma aqida ce da wajibi ne mumini ya yadda da ita. To amma in ka ɗauke wannan za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi aka ka ɗauko sahabbai ma, sai na Abubakar a gaban sa aka yabe shi, amma ya tashi ya fashe da kuka, kamar da ke cikin Sunan al-Baihaqi. Ya tashi yana Allahumma la taj'alni, Allahumma la ta'khudhni bima yaqulun. Allah sun faɗa abin da suka faɗa, kar ka kama ni da abin da suka faɗa. Allah ka ya la ta'khudhni bima yaqulun, sai ya ce me?
واجعلني خيرا مما.
Waj'alni khairan mimma yadhunnun. Sannan duk zaton da suke min alheri ka sa in fa haka. Waghfir li ma la ya'lamun. Yana kuka. Sai na Umar in ka gan shi shi ma duk girmansa da jarumtarsa da komai, amma akan abin da ya shafi Aiki tsakaninsa da Ubangiji da zai mutu ma ta yake ina ma dai shi a ce gaba ɗaya ayyukansa in yana da kuskure to in yayi daidai din, daidai din ya zama shine fansar kuskuren, ya tsira a wajen Allah dai ko ba shi da lada, amma kai ya zama yana da zunubi. Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara yadda a gare shi ba, wannan shine halinsa. Sayyidina Aliyu athabitu fi tarjamatihi, sai dai ga aikin sahabbai, baya taɓa ganin aikin kansa. Wa hakaza haka to kan lokacin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim yake cewa, kamar yadda yake cikin ƙarshen juz'i na farko a Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya hakaito maganar da Ibn Taymiyyah yake yawan maimaitawa. Yace ina yawan jin sa yana anal mukaddi wa ibn al mukaddi wa hakaza kana abi wa jaddi. Ya ce ni wallahi gani nake har yanzu kullun jaddada musulunci na nake, sai na ji kamar sai yanzu nake ƙoƙarin in musulunta musulunci ingantacce. Har ya ce ya ba shi kyautar da ya gama tafsirinsa ya miƙo ya ba shi muƙaddimar, a jikinta ya ga ya rubuta wasu baituka, an kaji sai kai masa kuka. Ana alfaqiru ila rabbil bariyati, ana almusaikinu fi majmu'i halati, ana adh-dhalumu li nafsi wa hiya zalimati, izuwa ƙarshe dai. Yana ka duba duk girman Ibnu Taymiyya, amma shi a ganinsa bai yi komai ba. To kai ma haka ya kamata ka dinga ji. A wani malamin mu a Madina, Sheikh Ali ibn Ghazi at-Tuwaijir, yana ba mu labarin Sheikh bin Baz. Wani abun ban al'ajabi, ya ce wani bawan Allah ya zo yana neman taimako, Allah ya sa ya sadu da bin Baz. Sai bin Baz ya ba da umarni a ofishinsa a fitar masa da riyal 10,000. To cek ne sai aka rubuta. To ka san a cek ana rubutawa in numbers, za a rubuta 10,000, kuma a sama sai a zo a rubuta shi in letters ko? To shi jahili ne, ba ƙauye ne shi mai neman taimakon. Ya fahimci dai nan an saka 10,000, to amma bai lura cewa an kuma rubuta in word ba. Sai ya nemi biro irin wannan, sai ya ƙara ɗigo ɗaya, sai ya zama 100,000, riyal 100,000. Sai da ya je banki ya kai, da ya kai to shi mai accountant sai ya ga an sa, ya ga bambanci, wannan gashi, wannan kuma gashi. To kaga a ƙa'ida dai dole ai wanda ya san aikinsa zai kai abin zuwa gaba ya za a yi. Magana ta yi magana har sai da magana ta je wajen manaja. To nan take sai aka kira rijalul amn, aka fahimci dai da alama akwai alama ta zalunci a ciki. Sai aka sa aka kama mutumin. Da aka kama mutumin sai aka yi waya da ofishin Bin Baz. Allah ya sa aka ba da extension, aka samu aka gaya wa shi daraktan cewa ga mudir yana so ya magana da Sheikh. Sai Sheikh ya yi magana, aka ce an turo wani ya zo ya karɓi kuɗi, nawa aka bashi? Ya ce shi ba zai gane ba, amma dai a duba bai sunansa aka faɗa. Sai aka duba a record sai aka gani nawa aka ce ya bayar. Sai aka ce an ce a bashi riyal 10,000, a bashi mana. Sai aka ce a to ai an same shi macuci ne, ya ƙara zero. Ya ce ai maza maza fi zimmatihi a fito da riyal 100,000 kuma a zo da mutumin a kawo shi. Wallahi shek yake gaya mana shi ya ji ne bisarin muttasil, ya ce bin Baz ɗin kuka ya fashe da shi, yana kai haƙuri, wallahi ban san buƙatar ka ta wuce ta 10,000 ba, anal muqassir, ni ne ban yi daidai ba. Aiki fa yayi babban aiki, amma shi yanzu a haka ma ya koma yana zargin kansa, yana ganin ma bai kyauta ba. In kai ne yanzu za ka ce in baka 10,000 sannan ka zo ka cucan, ai a dawo da wannan 10,000 sannan a ci tararsa, ko ba haka ba ne? Ya tai musu faɗa ya ce kad ya za ku taɓa bawan Allah, ya ba shi haƙuri kuma aka ba shi wannan kuɗin kuma aka sallame shi. To wannan abin da Fudail bin Iyad ya faɗa na gan shi gaskiya zai dace da lakcar da malam yayi. Abu na ƙarshe, afuwan na ci lokaci da yawa, babban abin da yake ƙara taimakawa mutum wajen gane cewa yana kan tafarki madaidaici uwa shine kaga in kayi abu baka denawa, in dai na alkhairi. Haka manzon Allah sama yake musu. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As cikin sahihain, manzon Allah sama ya ce masa ya Abdullah la takun misla fulani kana yaqumu al-laila Thumma tarak. Kakka zama kamar wani. Wani kaga da yana kiyamul layl, yanzu kuma sai ya daina. To abin da Allah baya so kenan. Ka fara abu ka daina. Haka na Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, ta gaya wa Abdullahi ibn Qais, take cewa ina horanka da ya Abdullah, la tad'u qiyamal layl, in ka fara qiyamul layl kakka daina. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kwadaitar da sahabbansa hatta akan abin da ba na wajibi ba ne. Cikin hadisin sai na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda yake cikin Sahih Muslim, manzo Allah sama yake cewa idan ɗayan ku yayi bacci ya manta bai yi wani abu da ya saba yi ba, kamar ƙiyamun laili ko karatun Qur'ani ko wani abu, in gari ya waye an ba shi dama ya rama, za a ɗauka a mayar masa da shi wancan wurin. Shi yasa Nana Aisha take cewa manzo Allah sama yana cewa mafi soyuwar aiki a wajen Ubangiji shine wanda mutum yayi ta yi ko da ɗan kaɗan ne. Shi yasa dan manzo Allah ya tarbiyya su akan istiqama, in yaga ka ɗauko abin da yafi ƙarfin ka sai ya rage maka, dan ba a so ka fara ka daina. Summa istaqamu ay wazabu ala hadha al-fi'l ko hadha al-amal, muwazaba. Haka yau Abdullahi dan Amr dan As ya rage masa lodin da ya ɗauko na ayyuka, ba wai dan ba a san aikin ba. Inna Allah la yamallu hatta tamallu, shi Allah ba zai kosa ba, ku ne dai za ku kosa. Haka manzo Allah sallama da ya shigo lokacin Khawlatu bintu Tuwait, wata kawarna na Khadija mai himmar ibada, manzo Allah ya ce wace ce wannan? Aka ce ai wance ce wacce ba ta daina azumi, ba ta daina yin sallah. Manzo Allah ya ce ta rage, ta koma abin da za ta iya, domin Allah ya fi son wanda in ya fara abu ba zai daina ba. To wannan ne nake ba mu shawara akan cewa mu yi ƙoƙari duk abin da muka san muna yi na alkhairi to mu ɗore a kansa. Idan ma muka san iyayenmu akwai wani abu da suka bari wanda yake na alkhairi ne wanda Ubangiji yake so, to mu iya bakin ƙoƙarin mu ci gaba da yi, domin wannan shine alamar cewa lallai ana kan wannan tafarki madaidaicin. Ubangiji Allah ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.